إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. Yau Lahadi 21 ga watan Ramadan shekara ta 1445, wanda ya dace da 31 ga watan uku shekara ta 2024. Muna darasi na 17 a wannan masallaci mai albarka, Masjidul Ansar, Kumo, Akko Local Government, jihar Gombe, Nigeria. Za mu ci gaba da darasin da muka saba yi a wannan wata na iyaye mata. Yau zan yi magana ne akan abin naku wanda shine dai ƙarshen dai burinku gaba ɗaya. Za a gaya mun in ba da kyauta ko dai in faɗa? Menene? Ban ji ba. Saura kiris. Aure. Yaki yaki, taho taho taho. Ɗaya nan. Dama abin da kike nema kenan. To a ajiye ta, akwai kyautar ki insha Allah. Eh, kowa dai ya ganta ko? To ai mata addu'a Allah ya aurar da ita lafiya. Allah ya ba ta mijin gari. A za mu yi magana ne akan aure, duk abin da ya shafe shi daidai gwargwado, saboda ya kamata mutane su san muhimmancin sa. Mun samu matsala, an samu Yahudawa maƙiya Allah, mutanen banza sun shigo cikin musulmi da ƙungiyoyi suna ƙoƙarin hana mata aure. Sai ya ce a tunda matsala ta yi yawa amma haƙura da auren. Ban san ya za a yi mace musulma ta rayu ba tare da ta yi aure ba. Da ka yan uwana mata, aure addini ne, Allah ne ya ce a yi. Muna maimaita muku wannan don kun riga kun sani ai, amma ba za mu daina faɗa ba saboda ku san muhimmancin abin. Kada wani maƙiyi ya zo raba ku da Allah, ya ɗora ku a jirgin zinace-zinace. Aure larura ne ga namiji, larura ne ga mace. Duk wani namiji da yake raye dole ya aure. Wannan lafiyayyen namiji ba mai matsala ba kenan. Haka ita ma mace. Saboda Allah ya gina mu, ya halicce mu, akwai wata sha'awa da ya sa wa mace, sha'awa da ya sa wa namiji, kuma ba aibu ba ne, kowa yana da shi iya daidai gwargwadon nashi. To wannan sha'awar kuma ana kashe ta ne ta hanyar aure. Allati fatara nasu alaiha, sha'awar da Allah ya gina mutum a kai. Shi yasa za ki ɗanki yana ɗan ƙarami bayi da wayo, hankali hankali yana girma sai fara miki magana, mama ina fa so zan yi aure. Ba wani aibu a ciki. Ko kaga ɗanka yana nan yana ɗan yaro ƙarami kamar bai san me yake yi ba, sai ki ji ya fara magana cewa shi fa aure yake so zai. Wannan ba matsala ba ne kuma ba aibu ba ne dan mutum ya ce yana son aure. Ko yarinya budurwa ta ce wata ita fa aure take so. Wata ta ce wallahi malam, zaman karatun nan da ɓata lokacin nan da ake ta yi malam, wallahi ni dai na fi son ne aure. Wata yarinya baiwa Allah shekara 16 ta ce malam ina buƙatar ka taimake ni da addu'a. Na ce me yasa me ki ba lafiya? Ta ce aure kawai nake so. Na ce 16 tun yanzu? Ta Ta ce malam ai gwanda ka samu ka yi da wuri ka huta da fitina. Wallahi aka ta faɗa. Ta ce to binta ake ta yi, mazan banza suna ta binta a anguwa, ana ta binta a wayewa. Ta ce to bata ga amfanin zama. Ta ce ita tana son aure wallahi, ni ban ga laifinta ba, ba jaraba ba ce, ba fitina ba ne, ta yi aurenta ta huta hankalinta ya kwanta, da ta zo ta zauna ce ta barna fa da tsiya. Yanzu jiya muka je Kwami, mun je wa'azi, mata sun zo wajen wa'azin. Cikin tambayoyin da suka aiko mana suka ce malam da Allah ka yi wa'azi wa 'yan matan garin nan ba su da aiki sai kallon blue film. Blue film shine fim ɗin tsiraici na zina a waya, namiji ya tsirara zikidar haihuwar uwarsa, mace ma tsirara zikidar haihuwar uwarta, suna saduwa da juna, kuma ba abin da ba a haska, komai ana nunawa. A ce wai ɗan musulmi, 'yar musulmi wai ta sa a waya tana kallon wannan abu. To da a ɓoye ake yi, matar aure da mijin aure ne a ɓoye, in ba su da tsoron Allah su kunna su ta yi. To yanzu masifar ta tsallaka har 'yan ƙananan yara masu riƙe manyan wayoyi a hannunsu suna wannan abun. Ina za a je da wannan al'umma? Ba gwanda a ce su yi auren ba, da yarinya ta zo da shedanci da shakiyanci irin wannan, ai gwanda a ce an je an yi auren a huta da wannan bala'i da wannan masifa. Allah ka tsare mana 'ya'yanmu. Yasa wayan nan, waya a hannun 'ya mace, waya a hannun budurwa, waya a hannun yarinya, sai ka hada da la haula da hasbunallahu wa ni'mal wakilu da subhanallahi wa bihamdihi duka. Allah ya tsare maka yarka. To Allah ya mana afuwa. Da haka ku sani, shi aure din wani juzu'i ne, wani ɓangare ne na gina rayuwar ɗan adam. Dole rayuwarsa za ta ginu ne akan biyan bukatarsa ta aure. Kuma kashe sha'awar da za ta kai mutum ga zina, to ba inda za a kashe wannan sha'awar sai ta hanyar aure. Azzawaju huwa alwasilatu alwahida litalbiyati hadhihi alfitra. Wannan fitra da Allah ya ce fataran nasu alaiha, ya gina mutane a kai, da aure ne za a iya biyan buƙata ta hanyar addini da hankali da zamantakewa. Sannan idan ana so a gina iyali, kowa yana so ce iyali kaza, gidan wane, 'ya'ya da jikoki da tattaɓa kunne da wane ne da waye, to duka ba zai yi ba sai da aure, ko ba kama ne, sai da aure. Wani muka je ziyara gidansa, bawan Allah ya fito mana da iyalinsa, matansa ne, ƙannansa ne, ‘ya'ya ne, gari guda. Ya ce malam kaga wannan duk gaba ɗaya jama'a ta ne, da 'yan ƙananan yara da 'yan mata da zawarawa, yimu yimu ga su nan. Ya ce wannan duk iyalina ne. Gashi shi kaɗai namiji sai 'ya'ya da waye. Ta ina aka samu wannan aure? Bai da damuwa, kuma zai nuna kowa ya ce wannan 'yata ce, wannan ɗana ne, ta hanyar sunna aka same su. Inda 'ya'yan tasha ne fa, ai bai zai iya ɗauko su nuna su ba. To ana haɗa iyali, ana haɗa gida ya kammala ta hanyar aure. Shine za ga mace ita kaɗai ta yi aure, ta haifa, yadda ma ta haifa, yadda ma ta haifa, ta dalilin aure. Da haka kuma in mutum ya samu iyali, ai ya samu rufin asiri, ya samu abin da zai gani ya ji tsoron Allah cewa lallai duniya ba mai zama ba ce. Allah ya ba mu dacewa. Kuma ta dalilin shi aure ne ake yi wa 'ya'yan ko iyalan tarbiyya, ake takwinul mujtama. Idan iyali sun gyaru, idza salahatil usra salahal mujtama, Idan gida ya gyaru, iyali sun gyaru, duk environment da al'umma gaba ɗaya su ma sun gyaru. Idan ku yi ɓaci, to an samu matsala. Da haka al'umma gaba ɗaya ta gari tana ginuwa ta gyaru idan kowa ya gyara iyalinsa. Ina miki wannan magana ne don ki sani cewa ana bin ki bashi na ki tsaya ki tarbiyyantar da 'ya'yanki da jikokinki akan addini. Sannan hayayyafa, wasilatu tanasul wal hifazu alal jinsil bashari, hanyar yaɗuwa da tsare jinsin ɗan adam a bayan ƙasa ta aure ne. Shi yasa manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi, tanakahu tanasalu, ku yi aure sai ku yaɗu ku hayayyafa. Mutum ya aura ya ta haifan 'ya'ya, 'ya'yan su ma su yi aure, su ta haifan jikoki su ma su yi aure, kuma duk suna sallah suna salatin annabi. Annabi ya ce yana so a yi aure don a samu hayayyafa a yaɗu. Ya ce zan yi alfahari da yawanku ranar tashin alƙiyama. Haihuwa, lafiyayyar haihuwa ba ta zina ba, ta aure ne. A haifi 'ya'ya a yi musu tarbiyya akan musulunci, akan kamewa, akan kunya, akan tausayi, akan jin ƙai, akan rufe asirin juna. Duk ta dalilin aure ake samu. Juna, tajannubil inhiraf, nisantar kaucewa da rabuwar kai da kaswa da unfi, bushewar zuciya da mummunar mu'amala, duk sai ta dalilin aure. Amma in aka haɗa 'ya'yan zina a gari, 'ya'yan zina a gari, in dai su ne aka haɗa, to za a samu ƙarancin tausayi a tsakaninsu, saboda ai ba auren musulunci. Kowa ma zai ji cewa zai kashe ɗan uwansa, zai kashe ɗan uwansa. Kuma in ɗan uwansa ya shiga cikin matsala, baya tunanin ya zai ya taimake shi, saboda ba alaƙa ta jini ta halal. Zina aka yi, ‘ya'ya ne aka fitar da su ba tare da hanyar da shari'a ta yadda ba. Dole a samu lalacewa, shaye-shaye, tunda an ƙi a yi aure ana haifan ‘ya'ya a titi. Ita mace abin tausayi ne da ta gane. Ki je ki kama ɓarna, ki kama saɓon Allah, ki zo ki ta tara 'ya'ya. 'Ya'yan da za ki haifa da yaya da ƙani na 'ya'yan zina ba sa shiri. Ba wani wanda zai tashi ya ce wannan yayana ne, wannan ƙanina ne, ya san ubansu, kowa ma bai san fa ubansa ba. An sani ko kun gane? Da yau a gida mace za ta zama karuwa, Allah kiyaye, ta ta karuwanci, ta ta zubar da, ko in ce ta ta ciki na banza, ta tara 'ya'ya da ya da ƙanwa da yaya namiji, amma duka ba wanda ya san ubansa. Wallahi idan suka girma, in sun kai 10, ba wanda zai jikan wani, ba wanda zai tausayin wani. Kin san me dalili? To kowa bai san uban shi ba, kowa bai san ubansa ba. Da haka ya zai yi ji cewa wance yar uwarsa ne? Fallasa za su yi. Sannan inda za ta yi aure ita matar, daga baya ta tuba ta gyaru, sai wata ran sai a ɗauko yayyanta a ce ga wane ga wane yayanki ne, amma ɗan zina ne. Wallahi ba za ki ji kina son sa ba. Kai ba za ma ku bar ɗan zina ya shigo gidan ubanku ba. Za ku ce a cire shi, ni ina ruwana da shi, tunda ba ubanmu ɗaya ba, shi da bai san ubansa ba. Ko da ku uwa ta hada ku. To illar yin zina kenan. Ga irin yau lokaci da 'yan matanmu sun kasa ganewa.
Yanzu yanzu ne mace wallahi za ta ɗauki ciki, sai dai in ba ta haɗu da namiji ba. Ana haɗuwa ba wani ɓata lokaci, cikin nan zai zauna, ba za ma a gane shi ba, wala Allah sai ya wata 2 wata 3 kin gamu da aiki. Ki zo ki tare non ɗa na haram, ta hanyar haram aka same shi. Wasu yara 'yan mata sun yi kuskure, an je yarinta, samari sun ta shiga da ita suna lalata ta, ba wayo, sai ciki ya shiga. Ta kasa gane to wannan yaron a cikin wanda ta yi lalata da su ɗan waye a ciki. To wancan ya yi da ita, ta je can an yi da ita, ta je can an yi da ita. Yanzu irin wannan wulaƙancin har yanzu mata ba su farga ba su daina yi. Ka zo ka samu cikin ka rasa wa za ka kaiwa. Wata kuma ta yi, an fara zagi a gari, ana cewa wannan ɗan iska ne, ɗan kaza, ta ce a'a kar ku wani abu, ɗan wane ne. Sai ta faɗi sunan wani babba a garin, ta ce ɗan wane ne. Me take nufi? Duk girman wane da matsayinsa da darajarsa, shi yake kiranta ya lalata mata yarintarta da budurcinta. Yanzu irin wannan rayuwar kuke sha'awa? Ku haifi ɗan da za a ƙyamace shi a duniya? Daga cikin illar ƙin yin aure da zaman asafa, zaman daduro da auren banza, shine idan ka haifi ɗan zina, samun matar aure ma sai dai ibar garin ya je wani guri. Amma duk wanda ya san wannan yaron saurayi ne ya tashi, kun ga shi ba laifinsa ba ne, bai da laifi, kawai ganinsa ya fito a haka. Wallahi in ya zo neman aure yana cewa shi wallahi uwarsa a yawon kasuwa, a yawon titi, a yawon makaranta aka same shi, ba wanda zai yadda ya ba da yarsa ga ɗan zina, ko ya haddace ƙur'ani kuwa. Haka yar zina zai iya yiwa a samu yar zina wanda ba shi yake cewa shegiya kenan, ko kuma shege, duk da ba shegu ba ne gaskiya, dan ba su da laifi, amma dan dai a gane bayanin. Duk yarinyar da ta zama ba ta da uba, ba a san ubanta ba, tana kwantai, ba ta auruwa, dole sai dai a samu uban ƙarya, a samu wani ƙauye can a ce ubanta a can ya mutu, kuma ƙarya uwar take. Idan mai auren ba mai dogon bincike ba ne, a je a aure a rufe asiri. Idan kuma mai dogon bincike ne, in ya gano akwai damuwa. Yanzu ni bawan Allah aka aura masa yarinya gangariya, yana santa, bai bincike mai tsawo ba. Da ya binciken an ce mata kaza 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 da sauransu. Sai daga baya tafiya ta yi tafiya, sun tara zuri'a da 'ya'ya, sai ya ce mata wai ke kan wance a matsayinki na matata, wai ina ubanki yake ne? Ba fa amsa. Saboda bayanin da aka masa kafin ya aure ta din, ya fa fara shakka, ya ce to wannan ni uban bai da ƙani, in an ce kina da uba a gari kaza, bai da ƙani, bai da ƙanwa, bai da yaya, bai da adda, ba uwarsa, ba ƴar uwar uwarsa, ba ƙanwar uwa, ba ƙanwar uba, ba kakanninsa, ba zuri'arsu, in ma a wani ƙauye ne. Ya ce dan Allah ni mu je ki kai ni in ga tushen salsalar ubanki da ya haife ki. Wallahi babu amsa. Da ƙarshe dai baiwar Allah sai dai ta mai kuka. Ya ce wance ba kuka zaki ba, bayani zaki min. Da ƙarshe dai ta ce ka yi haƙuri, ni ma ban sani ba. Ya ce yanzu daman kin san baki da uba, za ki zo mu yi aure har mu tara 'ya'ya. Yanzu waɗannan 'ya'yan namu in suka girma suka ce ina kakansu na ɓangaren uwa, ni me zan ce musu? Sai hawaye. Ai kimar mace ya zama tana da salsala, tana da zuri'a, ko da ku gidan kutare ne ko makafi ko.
Ko ma talaucinsu ko ma meye ma, an san asalinki. Duka ina gaya muku wannan saboda ku nisanci zina. Wala taqrabu zina. Allah ya ce ko kusanta zina kar ku yi kusanta, saboda alfasha ne, kuma munin zina ya kai. Daga ƙarshe sai shawara ake, to za a rabu ne ko yaya? In an rabu ga 'ya'ya ya tara mata, to ya za a yi? Za a balle 'ya'yan ne daga jikinta? Ba za a balle ba. Kar ki manta fa, wannan baiwar Allah ba laifinta ba ne, laifin wa? Laifin uwarta ne. To ke yanzu da nake miki magana, ke ɗin da kike wannan harka ta bin maza, kin ki aure kina bin maza, ai uwar wani, uwar wata ce ke. Yanzu labarin da ake bayarwa, zawarawa sun lalace, sai addu'a. Bazawara, ki ga bazawara kawai ta saki jiki sai iskanci take. An samu magunguna na zamani da ake sha ba za a ɗau ciki ba. Wata kuma sun rabu da mijinta shekaru aru aru, an farabu ba aure tsakani, amma wallahi mijin sai ya zo da mota ya ɗauke ta ya lale su tafi, ya je ya gama lalata da ita, ya ƙullo mata biredinta na 200 da ɗan madara gwangwani ɗaya, ya ce gashi nan, ta ɗuguna ta karɓa. Kin zama banza, kin zama banza, kin zama banza. Akwai kes ɗin da aka kawo min, mutum ya saki mace yarinya, sun fara bufa, uwa ka ubanka, ba aure tsakaninsu, sun rabu. Wallahi nake gaya miki, kawai da ya tashi sha'awarsa sai ya kira ta, ita ko da yake banza ce sai ta tafi, ya je ita barna da ita da lalata. A hakan sai da mata ciki, ta zo tana yawo da ciki ba miji. Da bincike ya tsanani ta ce cikin tsohon mijina ne. Ke ma kin ce tsohon mijinki, ki ce cikin zina ne. Suna yi. In namiji ya rena ki sai miki haka. Wata kuma ya sake ta, ya fa sake ta, akwai komai zai iya dawo da ita, sai ya ce yana son ganinta. Idan ta zo, ita da kanta take faɗa, in ta zo inda yake, kafin nan sai su kama wasa, kawai sai ya nuna kamar da aure tsakaninsu, sai su yi wasanni, kawai sai ya lalata da ita, sai kuma ta koma, sai ya ce ban fa dawo da ke ba. Kaɗan daga cikin wulaƙancin maza kenan a wannan zamanin. Ina muku wannan bayanin ne mata don ku zama wayayyu, ku waye, kar ku zama gidadawa. Namiji ya rena miki hankali, ya mai da ke banza, ya ƙi ya mai da ke gidan shi, kuma ya mai da ke kilakinsa, karuwarsa. Ke baki ƙara aure ba. Duka wannan illoli ne da suke rattabe akan rashin yin aure da gujewa aure. Aure sunna ne samawiyya, sunna ce daga sama, shar'iyya fil adiyani samawiyyati, sunna ce kuke jin labarin su. Ai mun karanta tarihin wasu annabawa da ku a nan, ba ku ji suna da matansu ba? Annabi ɗaya ma akwai mai mata 1000, saboda a shari'arsu ba haram ba ne. Annabi ɗaya, annabi Suleiman, annabi a wannan annabi Dawud yana da mata 100, saboda a shari'arsu ba laifi ba ne. Allah ya ce haƙiƙa mun aiko da manzanni kafin kai, walaƙad arsalna rusulan min qablika waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya wama kana li rasulin an ya'ti bi ayatin illa bi idnillah. Haƙiƙa mun aiko da manzanni kafin kai ya Muhammadu, kuma muka sa suna da mata, suna da zuriya. Annabawa da manzanni da suka gabata da matansu da zuri'arsu, kenan suna yin aure, ba haka kawai suke zama ba.
Salihan bayi, duk inda mutumin kirki yake yana aure. Malamai ba sa zama haka, suna aure, sai mai larura, mai uzuri. Sahabbai sun yi aure, tabi'ai sun yi aure, tabi'ai tabi'ina duk sun yi aure, masu da'awa a duniya sun yi aure. Duk mace in ta tashi, komin iliminta, komin matsayinta, in aka ce ba ta da miji ba daɗi, in dai ba larura ce da ita ko wani abu ba, kowa aure take so. Wata baiwa Allah ta kira ni ta ce, malam, wallahi ba abin da nake so malam irin na gana ya aure. Ta ce, malam, na gaji da zaman nan haka, ba na jin daɗi, duk ƙawaye na duk suna gidajen mazajensu, ni kuma ina zaman kaina. Ta ce ba na son haka. Na ce Allah ya aurar da ki. Kin ga wannan imani ne ya ɗauke ta ya kai ta ga haka. Abu na shida, in dai al'umma tana so ta zauna lafiya, duk al'ummar da take neman zaman lafiya to ta yi aure. In ko babu aure, to ku jira duk bala'in da za ku gani a garin. Za a yi ta haifan 'yan ƙwaya, za a yi ta haifan ɓarayi, za a yi ta haifan 'yan fashi, 'yan shaye-shaye, mutanen banza marasa albarka, su za a yi ta tarawa a gari. To ina zaman lafiya? Irin wannan garin ai ba zai zaunu ba. Kaga yara suna ta yawo suna gara taya ba uba. Duk wanda kika gani yana da uwa kam, uwa dai akwai ta, amma uba fa babu. Saboda uwar ta bi son zuciya, ta bi sha'awa. Da zinar matan aure yanzu da yake damun al'umma. Matar aure tana zina da maƙocinta, abokin mijinta. Matar aure, wal iyazu billah, tana lalata da yaron mai gidanta a kasuwa. Matar aure tana lalata da mazaje daban-daban daban-daban. Matar aure da take aikin gwamnati ta ci amanar mijinta, a wajen aikinta ake barna da ita. Kullum ta yi wanka, ta yi kwalliya, mijinta hadda ba da kuɗin mota. Ashe matar banza ce, marar tsoron Allah ce. Ta rinka zuwa abokanan aiki suna lalata ta. Da sunan ta tafi aiki, a ɗauke ta a kai ta wani gida a yi barna da ita, ta dawo ofis ɗinta ta koma gida. Mijinta shi ma ya zo ya shiga a ta fama, bai sani ba ashe akwai inda take zuwa ana biya mata buƙatarta. Allah ka raba mu da mata maha'inta. Allah ka kare, Allah ka kiyaye. Ki addu'a ɗanki Allah ya bashi ikon auren mace ta ƙwarai. Shi yasa duk namijin da kuka ga ba mai kamewa ba ne, kar ku aure shi. Lalle in za ki aure, ki tabbatar da mijinki mai kamewa ne. Wata ta ce, malam, ni fa mijina ba sharri ba, ba ƙage ba, wallahi yana neman mata. Na ce a'a, chatin dai. Ta ce, malam, abun ya wuce chatin, yanda yake kwanciya da ni matarsa ta sunna, haka yake zuwa yake kwanciya da matan banza malam. Gashi ƙarara da kansa yana faɗa. Yanzu Allah ya jarabe ki da wannan mijin, ya zaki? Ke baki ishe shi ba. Aikin kenan dare da rana, ya ɗebo miki datti, ya ɗebo miki ƙazanta, ya shigo miki da shi. Kina kallo, kina ji, kina gani, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da aure ne ake tsare dangantaka, a ce dangin gidan suwa ne lafiya lau, daga nan har annabi kaza, daga nan har baki da haufi, baki da matsala. Amma in babu aure, da an fara irgawa wane dan wane dan wa, sai a ce ba labari. Ba za a iya faɗa ba saboda ai babu uban ko babu kakan. Allah ya mana afuwa, Allah ya kare mu da karewarsa. Saboda muhimmancin aure a shari'a, iyayena mata, saboda muhimmancin aure, annabi ya zo ya tarar da wasu aurarraki da ake yi na banza, aurarrakin da ba na mutunci ba, ba su da kyau, gaba ɗaya ya kansile su, ya ce an hana, daga yau an daina. Irin auren da ake a jahiliya kenan, kamar nikahul istibda', nikahul istibda' bil ain. Kun san me ma'anar nikahul istibda'? Shine wani mutum ya ɗauki matarsa kawai sai ya aika gidan abokinsa, ya ce ka dai ka yi ta saduwa da ita, kar ka sako min ita, kar ka dawo da ita sai ka tabbata ta ɗau ciki da kai. Wallahi da haka ake yi. Amma 'yan shi'a har yanzu ba su daina ba. Masu aƙidar shi'a suna da aƙidar ba da aron farji, mutum ya ba abokinsa ya aratul furuj kenan. Allah ganar da su, Allah ganar da su, Allah sa su daina. Allah kuma ya raba ki da auren ɗan shi'a mai auren mutu'a. Ɗan shi'a masu auren mutu'a. Auren mutu'a shine idan ka ga yarinya ta burge ka, sai ku ciniki kawai a titi, ka ce za ka aure ta sati 2. A nawa? Ku zabga ciniki 15,000, 10,000, 20,000, auren sati 2. Kawai daman dan ka ji daɗi ne da ita ka sallame ta. Wasu suna yi wata 3, wasu suna yi shekara. Shi kuma ba sadaki daman, ba gado. Kawai da ya gama da ke zai wullar da ke yi gaba. Tun da ke kuma daman ai kamar motar haya ne, kowa ma shiga yake, sai kuma wani ya zo shi ma a daɗa ciniki da shi. Wannan aƙidar 'yan shi'a har yau har gobe suna yi. Shi yasa da yawa mata suna tambaya, malam me hukuncin auren ɗan shi'a? Ɗan shi'a mai aƙida irin wannan, ai ba sai kin yi fatawa ma ki ce za ki aure shi ba. To suna da wannan auren mutu'an, cewa ma suke addinin su ne. Suna jawowa cewa wani malamin su ya faɗa al-mutu'atu, ita auren mutu'a, ya ce dini wa dini abai, addininsa ne kuma addinin iyayen shi ne. Ai baka cika cikakken ɗan shi'a ba ma in baka yadda da auren mutu'a ba. Shi yasa duk wanda zai zo miki da sunan addini ko da ɗan gemunsa ko da alamar addininsa, ki bincika. Ba lalle ya zama ahlus sunna ba, wataƙila shi'a ne ko ɗan ƙur'aniyuna ne. Yanzu kwanan nan wata ta kira ni ta ce Allah ya fa ya jarrabe ta, ta faɗa hannun wani mara aƙida ɗan ƙur'aniyuna ɗan ƙalaƙato. Ta ce malam sallarsa ba irin ta mutane ba. Ta ce malam kana cikin al'ada sai ya zo ya ce za a sadu da kai. Na ce to ai ya ƙaryata ƙur'anin ma. Ai ƙur'anin ce fa astajilun nisa fil mahid. Da yake daman ba ma aiki da ƙur'anin suke ba. Ta ce ga sihiri ga tsafi da sammu.
Na ce kin gamu da masifa, Allah iyaye miki. Mata kuna da 'yancin kar ku ba da kanku sai ga mai aƙida islamiyya ta musulunci, alkitabu wa sunna. A binciki mutum sosai fa, duk abin da yake bayarwa wallahi karki je ki aure shi. Zaki auren bakin ciki, auren kuka, auren zubar da hawaye, auren wayo Allah kin shiga uku. Halin mutum bai da kyau, shari'a ce take gyara halin ɗan adam. Yanzu wannan nikahul istibda da ake a jahiliya, yana da ilimi ko haƙurinsa ya burge ka, ko yana da wadata, ko jinin sarauta ne, ko wani abu dai da ɗan adam zai iya sha'awa ga wani. Wai kawai wai sai ka ɗauki matarka ka ce ya je ya kwana da ita, ya ta saduwa da ita, sai ta ji alamar ta ɗauki ciki sannan ya sako maka ita, ma'ana ya sallamo ta ta dawo. Wai ko ba komai wai ka samu zuri'a da shi, wai ɗan da aka haifa ɗin zai zama irinsa, zai zama mai kyau irinsa. Kamar yadda ake yi wa dabba, in ka ga rago mai kyau, ƙirar ragon ya burge ka da ƙaton kansa da ƙahonsa, sai ka ɗauki tinkiyarka sai ka kai ta garken wannan ragon, ta yi wata 3 yana saduwa da ita, in ta zo haihuwa sai ta haifi irin wannan ragon. Wai irin wannan mutane suke yi. Annabi ya zo ya gani ya ce bai halatta ba, ya ce ai aure na sunna, in an yi aure na sunna na shari'a bai halatta ka bar matarka ba kallonta wani kar yayi, ballantana ta je ɗakin wani ta kwana. Wata ta yi aure, ta aure irin waɗannan masu mummunan aƙidan ne, 'yan shi'a. Sai ya ɗauke ta kawai sai kai ta gidan abokin shi. Bayan sun gaisa sai ya sallama, sai ce ai anan za ki zauna. Ta ce ban gane ba. Ya ce anan za ki kwana ai. Wallahi wannan fatawa aka mun, kun ji na muku rantsuwa, tambaya na aka yi. Ita bata sani ba. Ta ce dama malam haka ake yi. Na ce me ya faru? Ta ce kaji kaji. Sai ce mata yau ai, sai ce mata ai ba haram ba ne, ai ni ba ni ne mijinki ba, ni na aure ki. Eh. Ya ce to ni na amince miki na yadda. Ta ce wani addini ne wannan in je in kwana da abokinka? Ya ce ba komai, ba haram ba ne, mu a aƙidan mu ya halatta. Na ce ki haɗa kayanki ki ruga da gudu karki yadda. Daga nan na gane, na ce to wannan masifar ta shiga cikin al'umma kenan yau dare da rana. Wadda bata sani ba, ba ilimi, jahilan mata sai ta yadda. Muna nan muna musu addu'a Allah shiryar da su. Wannan aƙida yadda take yaɗuwa a cikin al'umma, Allah ka rugurguje ta. Ya saba wa shiryar Annabi Muhammadu. To wannan shine nikahul istibda, bi an yursila az-zawju imra'atahu ila akhar litahmila minhu bisababi ma yatamatta'u bihi min jamalin aw quwwatin aw zaka'in aw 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 aw. Haka yake. Aure na biyu da musulunci ko na uku da musulunci ya rushe, wancan auren mutu'a haramun ne. Hadisin Bukhari da Muslim akhrajahu al-khamsa. A shekara ta 7, shekarar yakin Khaibar, Allah ya haramta auren mutu'a da cin naman jaki a shekara guda, lokaci guda. Wanda duk yake yin auren mutu'a to sai je ci naman jaki, tunda a lokaci ɗaya annabi ya hana. Ina jin ba za ku yadda ku ga musulmi yana gasa naman jaki yana ci ba. To yau akwai masu da'awar musuluncin suna zuwa suna auren mutu'a saboda ƙaryata hadisin annabi da rashin bin shari'a. Allah ya ganar da su. Aure na uku shine as-sifah ko as-safah, nikahu safahi Shi kuma kin san wani irin aure ne? Kai, mutum uku, mutum huɗu, mutum biyar su ne za su haɗu, su ne mijin mace ɗaya. Ƙwarai kuwa. Yanzu abin da aka sani a shari'a ba mutum ɗaya ke auren mace ɗaya ba? To asifa adadin mutane ne suke haɗuwa su auri mace ɗaya. Annabi ya zo ya ce condemn, kar wata mace ta haɗu da wasu maza wai su ne mijinta. Ai ba zai yiwu ba mace a ce mijinta biyu a lokaci guda. Wai dan me shari'a ta yi wannan? Dan a kare mutuncin aure, a kare darajar aure. Aure na uku, aure na huɗu, albigha, karuwanci. Su ba duk wai sun ɗauka matsayin aure ne a daɗin. Shi kuma kin san karuwanci tana da auren nata na sunna, sai ta saci hanya ta je wani yana kwana da ita. A da aka ce masu yin wannan abin har alama suke sawa a gidansu, wata tuta ko wani alama, in ka zo wucewa in kana so shiga kawai za ka yi. Wani bawan Allah yana ya ji wata ran na yi wani karatu, ya zo yake ƙara min ilimi, ya ce malam bari in gaya maka abin da baka sani ba malam, ku ji da kyau. Na ce me? Ya ce wallahi wallahi, ya rantse, ya ce malam akwai matar da na san cewa sana'ar ta kawai duk matar aure da take son zina ta kawo hotonta da lambar wayarta, ita tana da kwastomomi maza wanda su kuma idan sun zo yin zina su ba sa so su yi da yarinya, sai su ce sun fi son matar aure mai kama kaza, mai sifa kaza, mai kama kaza. Za ku iya tambaya ku ce me yasa suke sha'awar su yi lalata da matar aure? Saboda ai matar aure tana da wani tsaro, tana da wani security, ba ƙazanta a tattare da ita, an san iya mijinta shine kawai. Da haka dan kai ya je ya sadu da matar kilaki mai yawo a titi ya ɗauko cuta, to sai ce shi ya fi son a bashi matar aure wanda tana gidan aure kuma ta yadda ya biya mata buƙatar ta, ya sallame ta cikin kuɗin da ya sallame ta, sai ta yaga wa wannan wadda ta yi mata dillancin, ta haɗa ta da mijin. Yau a ƙasar nan haka ake yi. Mutumin nan ya ce malam ka faɗa kan ka tsaye, ya ce ni dan in tabbatar wani abokina ne ya gaya min, ya bani lambar waya, ya ce ne ce ba wai yi zan yi ba malam, ya ce dan na tabbatar wallahi sai da na kira ta a waya. Hajiya wance, ya gajiya, ya kuke, to me wani kaya ake nema? Ki ji wani kaya? Ya sai ta ba da lissafin masa, budurwa, yar budurwa kake so mai yawan shekaru ko mai ƙarancin shekaru, yar shekara 15 ko 17 ko yar shekara 20, ko budurwar da ta riƙa har ta kai kusan 30 kuma amma budurwa ce. Ta ce duk muna da su, da sunansu da lambobin wayansu da hotonsu. Sai ya ce akwai na aure ne? Ta ce su ma duk akwai su kala-kala, fara kake so ko gajeriya ko doguwa, mai ƙiba ko siririya. Wannan bala'in ake yi a cikin wannan al'ummar. Yaya za a yi ku rinka ganin daidai a rayuwarku? Duk wani abu na Allah ya fushi da wannan al'ummar, wannan al'ummar tana yi. Ita wannan matar fa sana'ar ta, aikinta kawai lalata aure. To lalata aure, tunda za ta ɗauki matar aure mai son zuciya, matar auren da mijinta ya tafiya tana cikin sha'awa tana so a biya mata buƙata, matar auren da mijinta yake da rauni baya iya ɗaukar nauyi, bari ta fita neman kuɗi don ta samu abin da za ta riƙe yara, matar auren da sha'awarta ta fi ƙarfin ta mijinta, mijin bai da cikakkiyar lafiya ko bai da ƙarfin da zai biya mata buƙatar ta ya gamsar da ita, duk can suke tafiya. Ai Bahaushe ba Fulatani ya ci mutuncin aure. To shine wannan kullum abin da ake faɗa, kar mutum ya je ya yi aure a wani gida ba tare da fa ya yi bincike ba.
Ko mijinki ne zai ƙara aure, ki shiga ki mamaye, ki yi duk abin da za ki tabbatar ba sha'awa ce ta ɗauke shi ya je ya kai kansa gidan banza ba, don kar ya zo ya cakuɗa muku zuri'a da 'ya'yanki na sunna, ya je ya auro wata mazinaciya, a zo a tara 'ya'yan shegu a gidanku kuma su haɗu su cinye gadon uban. Ko da wasa ban taɓa damuwa ba dan mace ta ce mijinta ya je ya auro ko yana neman wata matar banza, ta tada hankalinta. Ana samu ta ce, malam, ni baƙi ne ya aure ba, amma wannan yarinyar da ta yaɗu a duniya mazinaciya ce. Wannan yarinyar da wani ya ɗauke ta, wani ya ɗauke ta, ta yi ma ciki ta zubar a ɓoye, ita mai gidana yau zai zo ya ce wai zai kamun a matsayin kishiya a bakiyar zama. Ta ce wallahi ya zaɓa, ko ita ko ni, ba zan zauna a gidan ba. Dan Allah ta yi laifi? Ta kare mutuncinta ne, ta tsare darajarta ne, ta tsare kimarta ne. To akwai irin waɗannan. Allah ya ce wala tukrihu fatayatikum alal bigha'i in aradna tahassunan litabtagu ardal hayatid dunya. Ku daina tilasta wa 'ya'yanku suna karuwanci. Ku daina tilasta wa 'yan mata suna neman kuɗi da mutuncinsu, mace ta ba da mutuncinta a biya ta. Wata ta zo neman taimako take, ke a ina kike? A ta kama ɗakin haya. Ɗakin haya kina budurwa? A ina, wace unguwa? Unguwa kaza. To ina kika samu kuɗin ɗakin hayan? Wai wani mai tireda ne ya kama mata. To me alaka ki da mai tiredan? Kawai in ta gabatar da abinci tana zuwa ta same shi, sai ya rinka zuwa yana lalata da ita, sai ya bata kuɗin abinci. Sannan in ya bata ya tafi. To kuma in ta ga ta yi burok ba kuɗi, sai ta fita ta nemo. In mai zinan ya ce bai da wurin kwana, sai ta ce tana da guri. Lalacewa ta kai ga yau 'yan mata, yarinya budurwa ta tafi wani garin da ba garinsu ba, ta je ta kama ɗakin haya, ta sa gado da katifa da komai da kujeru da talabishin da komai, ɗakinta ne kawai, wai tana wannan abin. An shiga yawon duniya an bar iyaye. Akwai iyayen da 'ya'yan sun fi ƙarfinsu ne, ba yanda za su yi. Ko ki ta ganta a hoto tana yaɗa kanta a TikTok, tana yaɗa kanta a ina ne, duniya tana kallanta, ki tambaya. Wata sai a ɗauke ta a kai ta hotel Abuja, a yi sati 2 da ita, a ba ta cin safe da na rana da daddare, a zo a biya buƙata a kanta. Tana kwalliya tana kyalkyali, ana kashe mata kuɗi, har motoci ake saya musu. Sai ta hau motar da ubanta bai taɓa hawa ba, saboda ta tallata mutuncinta, ta yi aure. Yanzu yau abin da mata yayin da suke kenan, mata marasa tsoron Allah, ta shahara musamman in mai haske ce mai ɗan kyau, sai ta yi amfani da wannan ta yaɗu. Akwai mata da yawa da za ki ganin su da ko mawaƙa da ko makiɗa da ko maraya, ko kuma ki gan suna ta fitowa a social media ɗin nan. Ki dube ta ki tambaya, shin a garin su take? A gaban ubanta take? A gaban yayanta take? Ta yi aure? Ba labarin auren. Waye mijinta? Yanda ta cika take kada kirjinsa a social media ana kallo, tana nuna jikinta, waye mijinta? Duniya ku tambaya, waye mijinta? A yau a ɗakin uwarta take wannan abun? Mata ne na banza, 'yan iskan gari kurin. Kuma abun tausayi, yaranmu 'yan mata da ba sani ba suna sha'awar rayuwa irin ta waɗannan. Wataƙila 'yar fim ce, fim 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 take yi, fim. Ina gidan ubanta ke 'yar fim? Ina gidan mamanki 'yar fim? A wani gida kike rayuwa 'yar fim? Akwai 'yar fim ɗin da take kwana a ɗakin uwarta, ta kwana a ɗakin mamanta, a gidan ubanta, ta fita a ɗauke ta da mota mai tsada a je a fim da ita, a dawo da ita. Gidajen kan suke kamawa, albiga ɗin kenan ai. Tarayya da namiji ta hanyar sha'awa da biyan buƙata, ka bani in baka. Mata yau sun mai da kansu sun zama haja, sun ƙi su aure, suna neman kuɗi da mutuncinsu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yasa Allah ya jarabi wannan al'ummar da barayi, 'yan fashi da makami da 'yan kidnappers. Ana ta addu'a masallatai, abu ya gagara. Kun ƙi ku tsare 'ya'yanku. Barna ɗaya yarinya za ta yi, Allah zai iya fushi da al'umma. Su ne yau matan da ake ɗaukan hotonsu ana yaɗawa, kuma su rinka liƙa kansu ma tare da mutanen kirki, amma 'yan banza ne. Yanzu wata irin waɗannan suna nan duk 'yan social media, 'yan TikTok, 'yan YouTube, 'yan wane ne. Ita iskancin nata ma bai tsaya a karan kanta ba fa, hatta dawo yanzu cin mutuncin addini take yi, tana sa wa mata shakka masu zaman auren, tana izgilanci. Akwai wadda ta ce wance ce mijinta, ana tambayanta ya za a ce ba ta da miji, tana da miji mana. Ta ce ga wance, sai ta kira sunan ƙawarta ta ce ita ce mijinta, saboda ta rena shari'a, ta rena addini, ta rena musulunci. Wata kuma cewa ta yi meye a cikin auren, har da za a ce a yi shi meye a cikin auren, a ɗauri kashi ko a bata igiya, ta yi ta zagin auren. Karki ga yadda ake ta commenting, ana bin ƙarƙashin hotonta da bayaninta a social media, yan iskan gari marasa albarka suna goyon bayanta. Irin wannan ne yara ƙanana in sun tashi frustration, damuwa ya dame sai su bi irin waɗannan matan. Za a ce ga wance ba ta da aure, ta yana da gida a Lagos, ga wance ba ta da aure, tana hawa motar miliyan 20, ga wance ba ta yi aure ba, ana ta yawo da ita, an yi fim da ita, an yi kaza da ita, ta ɗauki hoto da wannan, ta je gurin wannan. Musamman yarinyar da Allah ya mata kyau da halitta, sai a ce kai, wannan yarinyar za ta dace da fim. Ina da magana a bakina da yawa akan wannan rashin kirki da 'yan mata da mata suke yi, da al'ummar nan ta lalace a yau. An saki Allah, an saki shari'a, 'ya'yanmu sun lalace. Kuma ni abin da yake ban bakin ciki da damuwa, wallahi dukkansu musulmi ne. Wata 'yar Yola, wata 'yar Gombe, wata 'yar Maiduguri ce, wata asalinsa 'yar Kaduna ne, 'yar Zaria ce, wata 'yar Kano ce, wata 'yar ƙari kaza, ka baki ɗayansu ba kafira, amma sun fi kafirai tsiya. Duk kuna da su a wayoyinku. In na ga dama sai in irga muku 30 a nan, sanannu ne, an san su. Sun mai da iskanci shine sana'a, izgilanci wa addini, izgilanci wa malamai, har malaman addini suke wa izgilanci. Malaman da suke muku wa'azi, malaman da suke faɗakar da ku Allah, malaman da suke nuna muku ku bi gaskiya, malaman da suka ce ku kare mutuncinku. Kuma bari ku ga wani abu, ya ku iyaye na mata, duk yarinyar da ta bari aka lalata mata rayuwarta akan haka, wani ɗan adadin shekaru ne, in suka gama amfani da ke, jefar da ke za su yi. Kun san mangwaro in ya nuna ya yi kauri ya yi kyau, ana sha'awarsa ko a sa a ta yanka ana ci ana sha, ana yanka ana yanka, sai a zo kuma a bi ƙwallon ana tsotsewa ana tsotsewa. Da an gama me ake da shi? Jefar da shi ake. Wallahi ku rubuta ku ajiye, shekaru kaɗan ba masu yawa ba, duk waɗannan 'yan matan da suka shahara a social media suna iskanci, suna kwalliya, suna saka kayan maza, suna rawa, suna kada ƙirjinsu, su haɗa da soso da komai da iskancin duniya. Ku ba su lokaci. Akwai lokacin da za a ce ta fito kyamara ta ɗauke ta ta yi rawan, wallahi ba za ta yi ba, don ba abun gani, komai ya ƙare, babu abun ganin, lokaci ne. To a lokacin kuma baƙin ciki zai ishe ki, ko kin tuba ɗin, waye zai aure ki? An gama da ke. Har kujerar umra ake biya musu fa. In iskan gari marasa albarka su biya wa irin wannan yarinya kuɗin umara, ta je ta ɗaukan hoto tana nunawa a duniya. Bayan an dawo daga umara kuma su haɗu Abuja, ya sati 2 da ita a hotel. Malama, har bayani fa suke cewa kaza ake biyan su, suna bin wani ma bashi.
Fitsarar fa ta wuce fa. Shi sa malamai suke ta magana akan TikTok ɗin nan. Abubuwan da fa ake yi ya wuce hankali fa. Wani lokacin sai ki gode wa Allah ma ke a ƙauye kike ma ba ki da ma babbar waya, ba ke ma san me yake faruwa ba. Sun hana 'yan mata karatu a jami'a, sun hana su zaman aure, sun kwadaita musu duniya, sun sa musu son shedan da ƙin Allah. Duka waɗannan aurarraki ne wanda a jahiliya, kun san jahiliya ko? Su sukan ɗauke shi aure amma ba aure ba ne. Wanne ne aure? Miji ya zo ya neme ki da yardar iyaye, a bincike shi, a bincike ki, a duba lafiyarki da lafiyarsa, a kafa sharuɗa da ƙa'idoji, a ɗaura muku aure, ya ɗauke ki ya tafi da ke, a fitar da iyali, 'ya'yan ƙwarai, 'ya'yan arziki. Yanzu irin matan da suke wannan abin, in kin ga goyo, za ki ga goyo bayan ta? A'a, zubar da shi suke, kuma suna shan ƙwayoyin da ba za su ɗauki cikin ba, da magunguna da suke sha ya tsare musu yarintarsu. Duk yadda za ki sha magani sai fuskar ki ta motsi, sai an gane. Ai duk macen da namiji yake lalata da ita, ai ba ta da wani abin da za ta sha wai ya hana ta tsufa, wallahi ta fi tsufa da wuri saboda rashin albarka. Allah shiryar da su, Allah ya ganar da su, Allah ya sa su fahimci gaskiya, Allah ya raba mu da sharrinsu. Allah sa 'ya'yanmu 'yan mata da suke gidaje da makarantu kar su yi koyi da irin waɗannan. Ko fim ɗinsu ku daina kallo. Da kun gansu ku ce Allah shirya ki, kyaf ki kashe wayar, ki ce Allah sauwaƙe na ga wannan. Na san yau karatun nawa ba za a ji daɗinsa ba, kuma na ta da ƙura. Eh, Allah ne ya ƙaddara za mu faɗa kuma za mu yi wa mutane bayani. Tausayinku nake ji iyaye mata, tausayinku wallahi. Dan irin waɗannan 'ya'yan wallahi ina muku rantsuwa da waɗannan 'ya'yan gwanda ba a haife su ba. Kuma da rayuwar irin waɗannan 'ya'yan banza, 'ya'yan marasa albarka, wallahi gwanda su mutu abin ne su a kabari mu manta da su. Masu sharri a cikin al'umma, amma ba mu cire tsammani akan su, muna musu addu'a Allah ya ganar da su. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.